Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 16. Amna ta ce, "Momi fa ba haka muka yi da ita ba." Momi ɗin banza, wallahi ki farka daga mafarki Amna, ko son sa kike yi? Da sauri Amna ta ce, "Allah ya kiyaye min, tun da so wannan mutumin." Siyama ta ji daɗi a ranta, ta ce, "To ki haɗa kayanki ki tafi gidanku. Na tabbata baba ba zai bari ki dawo ba, ki fitar da kanki daga wannan masifa." Amna ta ce, "Gaskiya kika faɗa, na gode Siyama, ke mai ƙauna ta ce, insha Allah yau a gidanmu zan kwana. Bari na haɗa kayana, idan ya dawo da wuri zan tafi yau, idan bai dawo ba gobe da sassafe zan taho." Siyama ta ce, "Ya fiye miki, ni na tafi." Ta fice abinta. Duk hirar da suke yi Ahmad yana jin su. Ashe da ya fita da mashin ta ƙofar mai gadi ya shigo, da ke ƙofar mai gadi biyu ce, akwai ta ciki akwai ta waje. Dama shi ya gaji da su, so yake ta bar masa gida ya samu freedom. Ya gaji da shishshigi da take masa, ya fi so ta kori kanta da kanta saboda momi kar ta ga laifinsa. Farin ciki ya kama shi saboda ta yi sauri ma ta bar masa gida, sai da 5 p.m. ta yi sai gashi ya dawo gidan da fara'a yana ta rera waƙar. Yana girgiza kansa yana lumshe ido har falo. Amna tana kicin, ƙamshi na tashi, ta fito tare da furta, "Sannu da zuwa." Annurin fuskarsa ne ya gushe, ransa ya dugunzuma ganin bata da alamar tafiya. Tsaki ya ja yayi waje abinsa, bai dawo ba sai 9 p.m. Zazzaɓi ya dawo da shi gida. Tana kallo a falo ta ga ya shigo yana ƙanƙame jiki yana rawar sanyi. Da sauri ya faɗa saman doguwar kujera ya dunƙule. Amna ta ce, "Lafiya?" Harara ya watsa mata tare da furta, "Duk ba ke kika jawo ba? Baƙin cikin ki ya zuba min zazzaɓi." Amma ta ce, "Auni ce da wace ce idan ba ke ba? Kawai kin zo kin tare min fili da faɗin gida, ba dama na samu freedom na wala ni da gidana." Dariya ta yi ta ce, "To yi haƙuri." "Ba zan haƙura ba sai kin bar gidan nan," cewar Ahmad. "Ni kwata-kwata ba ƙaunar ki nake yi ba, san ba ke min ba, tsarin zubin ki gaba ɗaya bai min ba." Amna ta ce, "Duk kyan nan nawa, wani kyau ne da ke? An faɗa miki kyau nake nema? Idan kyau ne na je na kalli kaina mana har zaki faɗa min kyau?" Dariya ta kama Amna. Ya ce, "Ke baki da kunya ko tsagera ko fitsararriya ko? Idan ba tsaurin ido ba ki kalle ni ki ce me? Ki tafi gidanku, na gaji da ke ni. Ina nan daram, wallahi baka isa na bar gidan nan ba." Bargo ta miƙe ta ja ta kawo tare da lulluɓa masa, ta ce, "Ko na shigo ciki na ɗan jona maka hita?" "Wallahi idan kika shigo bargon nan yau Allah ne san irin dukan tsiyar da zan miki. Ɗauko min magani a ɗaki na, paracetamol da ruwa." Amna ta je ta kawo masa, ya miƙe ya karɓa ya sha. Ta ce, "Ko a kira likita ya maka allura, maybe malaria ce." "Ni ba a min allura, babu wanda zai sokar min ɗuwawu ko hannu. Ina ma likitanci na karanta ko yar hygiene ɗin nan, da wallahi sai na tsira ma allura," cewar Amna ta furta tare da ɗaukan waya ta kira likitan da momi ta haɗa ta da shi wanda ke duba Ahmad. Bayan sun gaisa ta faɗa masa, a daren ya zo ya duba Ahmad ya rubuta magunguna, ya ce malaria ce. Bayan ya tafi Amna ta aiki Musa ya siyo magungunan. Lokacin jikinsa ya yi sauƙi, ta haɗo masa kuskus da miyar ƙwai ta kawo, ya karɓa ya ci ba laifi. Ta bashi magungunan ta ce sha, ya ce, "Sai ki ɗura min ta ƙarfi, ba zan sha ba." Amna ta ce, "Okay, saboda ba ƙwayar maye ba ce ko?" Ya ce, "Ai wanda baya shaye-shaye ya bar daɗi," ya furta da slow. "Zan faɗa momi Allah, gwara ka karɓa ka sha." "Ki faɗa mata mana, tsoro nake ji, ke baki ga ba wanda yake min faɗa na ji ba ne? Na gani, dan Allah ka sha zaka daina zazzaɓin." Da ƙyar ya karɓa ya sha ya ce, "Gobe ba zan sha ba." Ya tashi ya koma bedroom ɗinsa. Kwana 3 Amna tana fama da shi, da ƙyar ta samu ya gama shanye maganin kuma ya warke fes. Siyama ce ta kwaɗa sallama tare da shigowa, ta iske su Mashkur a falon. Lokacin Amna tana bedroom tana bacci, ko neman ta bata yi ba, ta zauna wajen Gibson ta kalle su har Ahmad wanda ke latsa waya. Ta kalli kayan mayen ta ce, "Gaskiya kuna burge ni wallahi, musamman idan na kalli giyar nan da ke cikin ɗummemiyar kwalba. Ina so in ga ana ɗaga dunduma a duniya." Suka kwashe da dariya banda Ahmad. Gibson ya ce, "Ka ji fa sabo suna, ka ji fa sabon suna wai dunduma." Siyama ta ji daɗi ta ce, "Ni ko mijina na ga yana ɗaga ta ba zan damu ba, zan koma taya shi sha ne." Mashkur ya ce, "Baki da hankali, mu kanmu so muke mu daina mun kasa, amma ki kina mace kina wani eya ne, haba yawa kike." Siyama ta ji haushi a ranta ganin bata burge su ba, sai ta tashi za ta haura sama wajen Amna. Ahmad ya ɗaga mata uwar tsawa ya ce, "Idan baki bar gidan nan ba wallahi na tashi koya miki." A zabure yana cewa, "Upstairs na ubanki ne?
Ko da ƙwandalar ubanki aka gina gidan da har zaki kallon min sirrin ɗakuna, shegiya da kanki kamar butar shayi. Da gudu ta yi hanya ta fice. Jin hayaniya Amna ta tashi ta fito, ita ma tana murje ido. Ta ce, "Lafiya ya na ji hayaniya?" Takalminsa ya cire a zuciye ya wulla mata ya ce, "Ai duk ke kika jawo. Ina zama na lafiya 'yan iska kun dame ni a gida. Wallahi ranar lahira sai Allah ya kama ki da haƙƙina. Sai mala'iku sun jibge ki da almudan baƙin ƙarfe." Su Mashkur cikin ƙwaya suka ce, "Kuma ta saman ƙwaƙwalwarki za su ɗirka miki. Kin zo kin sa abokinmu a ɓacin rai." Dariya ma suka bawa Amna ta ce, "Da ni da ku za mu ga wanda za a jibga a lahira. Ku ci gaba da shan ƙwaya ku gani. Kana jin ta fa kin ga kana jin ta fakin," cewar Gibson. "Ku ƙyale ta, ba ta da hankali ai." Bayan wasu kwanaki Amna sam zaman gidan ya ishe ta, tashi ya ishe ta, shi yasa kullum sai ta fita siyo kayan miya ko kifi ko nama don kawai ta ɗan shaƙata. Yau ma shiryawa ta yi ta tafi kasuwa za ta siyo vegetables. Duk da haka Siyama ba ta haƙura ba ta dawo gidan. Amna ta iske Amna ta tafi kasuwa. Yau ba ma Gibson, Ahmad, Mashkur uku suna gidan suna kallon bal suna shaye-shayen su. Su Gibson sun turnuƙe falon da hayaƙin shisha da wiwi. Ahmad kuwa giya yake sha a kwalbar yana ɗagawa. Ganin Siyama ransa ya sake ɓaci amma bai yi magana ba. Gibson ya ce, "Manya an dawo ne?" Mashkur yana tangaɗi ya ce, "Chai, wai ko har da ke aka ɗaura auren ne, ko mata biyu aka bashi bamu sani ba. Wallahi mu dai iya Amna muka ji an ce an ɗaura aure, mu ita muka shaida an ɗaura da ita," cewar Mashkur. Gibson ya kalli Siyama ya ce, "Ke nuna wajen fa har mandiri aka haɗa ana waƙa ana Ahmad angon Amna gamgam, sannan ki zo ki raina maka mana hankali." Siyama ta yi banza da su, sai ga Amna ta dawo. Siyama ta miƙe ta ce, "Balarabiya, kin dawo?" Da murna Amna ta wani tuno ɗan guntun larabcinta ta ce, "Marhaba biki ya Siyama." Ta wani rungume Siyama har da yi mata kiss a kumatu, wai ita Balarabiya. Siyama da munafurci ta ce, "Aina ta zahab, wai ina ta je?" "Azhab ilal suk," cewar Amna wai da larabci ta je kasuwa, wanda da ƙyar suke tuna ɗan abin da suka tsinta, wani ma ba daidai suke faɗa ba. "Ki yi haƙuri, na daɗe ban san kin zo ba." Siyama ta ce, "Mafi mushkila." Mashkur ya ce, "Cap, da kun taimaka wa kanku kun daina san ba ku iya larabcin ba. Bakin ku ya dafe da miyar kuka, za ku raina mana wayo, ba ku iya komai ba." Gibson ya nuna Ahmad ya ce, "Da kun san irin larabcin da King ke yi, ai da sai kun mari kanku da kanki saboda haushin kanku za ku ji." Amna ta ce, "Kai ku kiyaye ni, matar oganku ce anti, ya kamata ku kira ni, bana wasa da ku." Dariya suka yi suka ce, "Anti Balaraba daga yau." Tun daga wannan rana kaf abokan Ahmad sai dai su ce wa Amna Anti Balaraba, ita kuma amsawa take yi. Washe gari da dare Amna ta kawo wa Ahmad abinci, ganin bai ci komai ba tun rana, ashe hakan da ta yi shi haushinta ya ji, ya tsane ta, ya gaji da takura masa da take yi. Kawai ya ɗauki abincin ya watsa mata a jikinta, stew ɗin Allah ya sa ba zafi ta ɓata mata riga. Ta ji matuƙar haushi har ta fusata ta ce barin gidan za ta yi. Da sauri ya ɗauko mayafinta, yana ganin haka sai murna ta kama shi. Amna sai ta gan shi har murmushi yake yi, sai ta fasa tafiyar ta dawo gabansa ta ce, "Ranka ya daɗe, zan je na siyo abu a shago." Ta yi waje, ransa ya yi baƙi ƙirin saboda ɓacin rai. Tashi yayi ya tafi wajen mai gadi Musa. Musa yana zaune a bench yana waya da matarsa. Ahmad ya zauna a bench ɗin. Musa cikin wayarsa ya ce da matarsa, "Na baki ruhi na gaba ɗaya." Da sauri Ahmad ya kalli Musa ya ce, "Baka da hankali, idan ka bata ruhinka kai kuma ya za ka yi rayuwarka kenan? Ka bata ruhinka ka mutu kenan." Musa ya ɗaga Ahmad hannu wai yayi shiru, ya ci gaba da cewa, "Ni gaba ɗaya na baki duniyan nan gaba ɗaya ma uwar gidana." Baki Ahmad ya buɗe da bala'i irin na ƴan ƙwaya ya ce, "Kai, wai to nufinka idan ka bata duniya mu da sauran mutane da muke ciki mu tafi ina, ina za mu zauna? Ko sama ta ɗaya za mu koma?" Musa ya kashe wayar ya ce, "A'a, ikon Allah oga, ni matuƙar za ta ji daɗi ku tafi sama ta 10 mana." Ahmad ya ce, "Kai Musa, wallahi in dai zaka ci gaba da wannan furucin na soyayya wani ka bata duniya, wallahi sai na kore ka aiki. Akan me? Don wulaƙanci muna zaman mu lafiya cikin duniya ka ce wani ka yi wa wata banzan matarka kyautar ta." Baki Musa ya buɗe sai kuma ya tuna ogan nasa ɗan giya ne, ƙwaƙwalwarsa da motsi, kuma bai taɓa soyayya ba shi yasa. Musa ya yi dariya ya ce, "Allah huci zuciyarka oga, ai duk kalaman soyayya ne, ai duk abin ƙarya ne.
Kenan duk ƙarya kake mata? Ahmad ya tambaya. Musa ya ce ai dan a ji daɗi ne. Ya ce kenan soyayyar da ake faɗa duk ƙarya ce? Musa ya ce duk ita ake zugawa juna. Ni ma fa oga cewa ta yi ta bani zuciyarta. Baki Ahmad ya buɗe ya ce to yau duk sai kun ci ubanku. Wallahi maza tashi ka ɗauko kula, dole ta ciro zuciyarta ta baka ka saka a kula. Musa dariya ta gama kama shi ya ce za ka yi dariya da kyau, yau sai na ga ta inda za ka ciro ruhinka don ubanka. Kai ba mala'ikan ɗaukar rai ba ko komai ba komai ba ka ce wani ka bata ranka don ubanka, gashi kana motsi kana numfashi, yau sai ka bata ka mutu yanzun nan. Musa ya sake kecewa da dariya, shi Ahmad bai san soyayya ba. Ya ce tsugunna yau sai ka kinkimi duniya a kanka baki ɗaya ka kai mata har ƙauyenku, sannan bayan ka kai mata mu kuma ka zo ka san inda zaka kai mu. Musa ya ce ka yi haƙuri oga, na fasa bata, wallahi ba zan bata ba, na kuma fasa karɓar zuciyar tata. Ahmad ya ce ‘yan iskan banza, da ka bata mu gani mana, kun zauna kuna biyo mata. Ya miƙe ya fice daga gidan. Amna zaune take suna waya da Momi. Momi ta ce Amna, me kike so a duniya? Ki faɗa min ko menene zan baki. Amna ta ce Momi, da gaske ko menene? Momi ta ce ƙwarai, ai tunda kika iya jure zama da ɗana Ahmad a wannan halin ba abin da ba zan miki ba. Amna ta ce dama ni burina idan na samu kuɗi na je hotel na kama ɗaki na yi kwana 3 ina shan AC, a zo a gyara min room, na yi oda abinci na ci na yi bacci. Sannan burina na biyu idan na samu kuɗi na yi wanka da ruwa Eva ko Swan, sannan na ci abinci na wanke hannuna da ruwan roba. Dariya Momi ta ce anya kuwa Amna kin kai 25 years ko ke ma kin fara shan ƙwayar ne? Dariya Amna ta ce Allah Momi. To shikenan ba yanzu ba, ki bari sai nan gaba, cewar Momi sannan ta kashe wayar. Da dare Ahmad zaune yake a bedroom ɗinsa yana danna system. Amna ta shiga ɗauke da tiren abinci ta ajiye masa. Tsaki ya ja da masifa ya ce ce miki aka yi yunwa nake ji? Ba zan ci ba, ki ɗauke abincinki tun kafin na yi fatali da shi. Wayarsa ce ta shiga ƙara, ya ja tsaki sannan ya ɗauka ya ga Humaira ce ƙanwarsa. Ɗagawa ya yi ya ce sis ya aka yi ne? Menene zaki dame ni? Yayi dama gobe zan zo na kawo maka ziyara. Fuska ya ɓata ya ce ke kar ki zo min, ni kun dame ni, ki je gidan Sadiq mana. Sai dole wajena zaki zo? Wannan kandin da kika yi ai ta zame min masifa tunda damuna zaki. Dan Allah ki faɗa wa Daddy ya saka ki a university da wuri haba. Dariya Humaira ta yi ta shiga roƙonsa dan Allah yayi so nake fa na zo na ganka please. Shiru yayi mata ta ce yayi dan Allah zan zo kaji. Ke mai ya karki lashe ni ki tsotse min ɓargo, yaushe zaki zo? Kwana 2 ko 3 kuma zaki yi. Ta ce to gobe yaya da wuri zan bi flight sai ka zo ka ɗauke ni a airport. Alright sai kin zo. Murna Humaira ke yi har da godiya. Amna tana jin su ta ɗauke abincin ta yi gaba. Mai gadi ta kaiwa gaba ɗaya. Washe gari wurin ƙarfe 2 na rana Humaira ta sauka. Amna gani ta yi ya sha wanka cikin ƙananan kaya wasu masu kyau, ya fito ya hau wani mashin ɗinsa irin na 'yan acaɓa. Oilin ya tafi airport. Humaira ta gan shi a mashin, ita bata taɓa hawa mashin ba. Ta rungume shi tana murna. Ya janye jikinsa yana dariya ya ce sis bana son wannan haukan, kin girma, ku 'yan Lagos ba ku da tarbiyya. Dariya ta yi ta ce kai yaya, kai fa yanzu muharrami na ne fa. Ku dai kawai kun ɗauki al'adun Turawa. Ya furta tare da riƙe mata hannu ya ce oya hau mu tafi. Ta kalli mashin ta ce yayi ka san fa ban iya hawa mashin ba, kuma ai ya kamata ka aro mota ko ta abokai ce ka ɗauke ni, wanda ba su da motar kuma fa ga su nan, ni ban iya aro ba, idan zaki hau ki hau ko wallahi na tafi na barki, iskancin banza kawai. Ya fara bala'i. Humaira ta yi dariya ta ce kai yaya. Ta ja kitson kalabarsa ta ce da a Kano ne da tuni 'yan Hisba sun kama ka. Ya ce su ma wanda suka raina suke wa. Ɗaukan ta yi tare da ɗaura ta a saman mashin ɗin, jakarta kuma ya ɗaura a gabansa ya figi mashin kamar zai tashi sama, haka yake fella uban gudu da Humaira tana dariya, ita dariya yake bata. Amna tana cin abinci a dining suka shigo. Humaira ta taho da gudu za ta tafi wajen Amna ta ce la antinmu, antinmu. Da sauri Ahmad ya cafke ta ya ce ke wace antinki? Ba za ki je wajenta ba, wajena kika zo ko wajenta? Humaira ta yi shiru ya ce mu je sama. Murmushi Amna ta yi ta ce barka da zuwa ƙanwata. Humaira ta ɗago mata hannu, zan zo mu gaisa anti. Fisgar hannunta Ahmad ta yi suka tafi sama yana harara Amna. Amna dariya ta yi kawai, duk ta yi laushi ta nutsu saboda duniya garata take yi. Hana Humaira fitowa yayi sai da ya tabbatar ta shiga wanka, sannan ya fita ya mata take away na abinci, wai ba za ta ci na Amna ba. Yana dawowa ya iske Amna da Humaira suna ta hira suna dariya. Muzirai ya fara yi ya ƙaraso tare da fisgo hannun Humaira ya ce, "Wa ya ce ki kula min ƙanwata ko ƙanwarki ce?" Amna ta yi masa shiru kawai. A falon suka zauna, Humaira gudun masifarsa ya sa ta ci abincin nasa ta ƙoshi. Humaira ta ce, "Yaya, yanzu a mashin kake yawo? Gaskiya Daddy bai kyauta ba." Ke share wannan zancen, ni na fi jin daɗin mashin ɗina. Amna ya kalla ya ce, "Baban wasu kuwa ko tire bai da ita bare mota. Ko taya bai da ita bare mota." Amna dariya kawai ta yi. Humaira tana ta mata magana da ido. Ita ma Amna tana maida mata da hannu da ido. Ahmad idon su kawai yake gani yana motsi. Tashi yayi kawai ya fice abinsa. Nan Humaira suka zauna da Amna suna ta hira abinsu. To masu sauraro, za mu dakata anan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai